Shahararren malamin addinin Musuluncin nan na garin Kano, wato a Sheikh Muhammad Nura Arzai, ya janye kalamansa. Sheikh Muhammad Nura Arzai ya janye kalamansa wanda al'umma suke gani wa'annan kalaman da ya yi kalamai ne wanda ya nuna rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Muhammad Nura Arzai a lokacin da yake huɗubar Juma'a ya yi wasu maganganu inda ya ce ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala, inda shehin malamin ya ƙara kalma da cewa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a bauta masa, ba a sa bauta masa sai Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallama masoyinsa ne kuma bawan Allah ne, kuma wanda yake ma'aikin Allah subhanahu wa ta'ala, ba a bauta masa. To wannan kalmar da ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a bauta masa, al'umma musamman Wahabiya, Salafiya, Izala suke ganin cewa to shi ma ya yi ɓatanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalili shine Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya ce ko manzon Allah ba sa neman taimakonsa. To tunda shi an ce Dr. Idris tunda ya ce ko manzon Allah ba sa neman taimakonsa, to shi ma Sheikh Muhammad Nura Arzai a kalamansa ya ƙara da ku. To saboda haka magana take ta ake ta cece kuce. Shehin malamin ya ce to tunda magana ta zo cewa ana ta cece kuce da cewa ya yi ɓatanci, to ko magana daidai ce ko ba daidai ba ce ba, to shi akan ji Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda a ta cece kuce ba. Saboda haka ya fito ya janye kalamansa na ko ɗin nan. Insha Allahu ‘yan uwa, yanzu ku kasance tare da mu da shi shehin malamin a ji cikakken bayanin da ya yi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake jin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to duk wanda yake kallon wannan, mu mun janye wannan kalmar, mun mayar da ba ma bautawa kowa sai Allah, ko ba za mu bauta kowa ba sai Allah subhanahu wataala. Amma fa mu muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallahi a halin rayuwar mu da halin zaman mu a kabari da halin ainihin ranar tashin alkiyama da kowane irin yanayi, muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma'ana muna kama kafa da shi a wajen Allah subhanahu wataala a cikin dukkan harkoki. Wannan kuma ita ce matafiyar mu. Amma kalmar da ta shiga cikin zukatan wasu suke jin cewa irin wacce aka yi ce ta rashin girmamawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to in ka fahimci wannan, mun janye wannan kalmar. Yawa, na janye wannan kalmar, ni Muhammad Nuru Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari. Yawa, na janye ita kalmar da ta kawo cece kuce, saboda duk abin da zai zama girmamawa ne ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to a wannan layin muke. To zaka na janye ta, na tabbatar da ba ma bautawa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa na kusa da na nesa, wani saƙo ne takaitacce zuwa ‘yan uwa musulmi muminai muhsinai, wato dangane da huɗuba da muka yi satin da ya wuce, ma'ana juma'ar da ta wuce, wanda wasu suka ji wata kalma a cikin abin da muka gabatar Na cewa bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya samar da kowa da kowa da komai da komai. Kuma ina shaidawa tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Na fito da ma'anar abin da muke nufi cewa ba ma bautawa ainihin wato kowa, annabawa, manzanni, mala'iku, bare malamai, bare waliyai, bare kowanne mutum da muke kallon girmansa. To wannan kalmar da aka ji ta ko, to ta ɗauki hankalin wasu, sun haɗa ta da wata magana daban cewa an ce ko ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ina so in tabbatar wa al'ummar duniya da take kallon masu fahimtar harshen Hausa, to in dai wannan kalmar ita ce ta dame ku cewa an faɗe ta, ku kun fahimce ta a wajen rashin ladabi ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to mun janye wannan kalma ta ko. Na tabbatar da kalmar ba ma bautawa mala'iku ko mala'ika, ba ma bautawa annabawa, ba ma bautawa manzanni, ba ma bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ba za mu bauta musu ba gaba ɗaya. Allah kadai shine abin bautar mu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu a wajen dukkan harkokinmu na rayuwa da ainihin abubuwan da muke yi na koyo da koyarwa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Wannan shine takaitaccen sako ne, ba wani dogo ba.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Muhammad Nura Arzai kenan aka saurara a yayin da ya fito ya janye kalamansa na maganar ko ɗin nan da ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa bauta masa, balle a ce wani mahaluki. To a nan ‘yan uwa, idan mutane za su tuna, Wahabiya, Salafa, ‘yan Izala, wasu daga cikinsu suna cewa ‘yan ɗariƙa suna bautar shehunnai. To a nan da Sheikh Muhammad Nura Arzai ya zo yake ƙara kaɗaita Allah, shine a huɗubarsa shine da ya faɗi cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ba sa bauta wa mahal wani mahaluki sai Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya irin ƙara jaddada ɗin ne, ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa bauta masa. To a nan sai yake nuna mutane cewa balle wani shehu, a abin da yake nufi kenan. Dan da ana cewa suna bautar shehunne, to Allah suke bauta, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka fi son sa fiye da rayukansa, fiye da komai na duniya, balle wani shehu, to ba bauta masa suke ba. To abin da yake nufi kenan. To amma a haka mutane musamman Wahabiya, tunda a baya Dr. Idris ya ce shi kuma ya ko manzon Allah ba sa neman taimakonsa, an ce shi ma ya yi ɓatanci. To shi yanzu ya zo ya janye kalamansa. Ka kuma magana ta gaskiya, a akwai bambanci tsakanin ko ɗin Sheikh Muhammad Nura Arzai da ta Dr. Idris Dutsen Tanshi. Shi Dr. Idris ya lissafo wasu mutane da yake ƙin su, yake gani maƙiyansa ne, yake ganin su kamar ƴan wuta. To sai da ya lissafo su, sai ya zira Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki. To abin da yake a matsalar kenan, ya za a yi ka lissafo wasu mutane da kake ganin 'yan wuta ne, mushrikai ne a wajenka, kuma kana lissafo su sai ka zira Annabi a ciki? Kaga a nan bai kamata ba. Gaba ɗaya abin da Dr. Idris ya yi a ba bai dace ba. Shi kuma Sheikh Muhammadu Nura Arzai ba wasu ya san lissafo wa'anda bai ke ƙi ba. Man Allah subhanahu wata'ala ya ambata, ya kaɗaita shi, ya ce shi kaɗai ake bautawa, sai ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a bauta masa. Shi kuma Dr. Idris da ya tashi cewa ya ba sa neman shegu taimakon sai Shehu Tijjani, ba sa neman taimakon Sidi Abdulkadir Jilani, sai ya zuro ko Annabi Astaghfirullah, ba sa neman taimakonsa. Haka fa ya ce. Kaga magana ta gaskiya akwai bambanci da kalaman Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma Sheikh Muhammad Nura Arze. Ya kamata a duba ba, amma duk da haka shi Sheikh Muhammad Nura Arze da ya ga maganar za ta kawo kuma cece kuce, za a fake da maganarsa a ce ya yi irin abin da Dr. Idris ya yi, sai ma ya fito ka kun ga ya janye kalamansa saboda ganin girma da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bai yadda a cece kuce a kansa akan janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma Dr. Idris, duk da irin maganganun da aka dinga yi na cewa ya yi ɓatanci, ya yi ba daidai ba, bai janye kalamansa ba har ya mutu cewa yana kan batunsa don ƙara maimaitawa. Ya kuma aka samu wasu tsagerun Wahabiya irin su Baffa Hotoro, maƙiya Annabi za a kira su, da irin suka zo suka faffaɗa abin da ma ya fi na Dr. Idris ɗin muni. Amma Dr. Idris bai taɓa cewa ba daidai ba ne ba, yana nan akan bakarsa aka yi mutu. Kun ga dole a faɗi haka, dole a ce Dr. Idris ya yi ba daidai ba. To magana ta gaskiya akwai bambanci. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mana mu akan hanya madaidaiciya, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.